A cikin wani rahoto, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya Najeriya a cikin ƙasashe masu matuƙar hatsari, musamman ga masu addinin Kiristanci, inda ya zargin cewa ana halaka Kiristoci a faɗin Najeriya sake ba ƙaidi, inda ya umarci ƙasashe da a sanya Najeriya a cikin kulawa domin tabbatar da abin da ya kamata a zartar zuwa gaba. Wannan rahoto an tsara shi ne biyo bayan kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi akan halin da al'ummar Kiristoci suke ciki a Najeriya. Rahoton baya nuna goyon baya kan wata ƙungiya ko ƙasa, sannan ya mai da hankali ne akan furucin na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A cikin wani rahoto wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana a wannan rana ta Juma'a 31 ga watan Oktoba, shugaban ya gabatar da wani ƙaƙƙarfan zargi inda ya bayyana cewa a Najeriya al'ummar Kiristoci suna cikin halin tsaka mai wuya akan abin da ya bayyana da wasu ƙungiyoyi waɗanda suke aiwatar da yanayin kisan kiyashi ga al'ummar Kiristoci a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai sanya Najeriya a cikin wani tsari na Country of Particular Concern CPC, wata doka da aka samar a ƙasar Amurka a cikin shekarar 1998. Wannan doka ta shafi hukuntawa akan 'yancin addini, wanda ya bayyana cewa za a hukunta Najeriya domin ladabtar da ita akan abubuwan da suka shafi tattalin arziki na ƙasar a hukumance. A cikin kalamansa, shugaban na Amurka Donald Trump ya bayyana cewa addinin Kiristanci a Najeriya yana fuskantar barazana daga waɗansu ƙungiyoyi wanda suke yi wa addinin barazanar ci gaba da kasancewa sakamakon yunƙurin ƙarar da masu addinin da ake yi a Najeriya. So amma a ɓangare ɗaya, gwamnatin Najeriya ta ƙaryata wannan rahoto daga fadar ta shugaban ƙasar Amurka, inda ta bayyana cewa abin da yake faruwa a Najeriya ya kasance wani al'amari ne mai sarƙaƙiya wanda yake da nasaba da faɗi tashi, ma'ana rashin jituwa ko kuma yamutsi da yakan faru a wasu lokuta. An bayyana wannan al'amari akan yaƙi da waɗansu ƙungiyoyi masu bindiga, rikici tsakanin manoma da makiyaya, wanda wannan dalili ne yasa ake samun asarar rayuka a waɗansu lokuta, amma ba kawai an ware waɗansu al'umma ne ana yunƙurin kawar da su ba, kamar yadda sanarwar fadar gwamnatin Najeriya ta bayyana. A ɓangare guda, masana kan harkokin tsaro sun bayyana cewa duk da cewa akan sami Kiristoci na mutuwa a Najeriya, sai dai wannan mutuwa ba za a jingina ta ga wata ƙungiya ko kuma ga wata al'umma guda ɗaya ba, wanda a kowane lokaci irin wannan takan faru ga kowane addini, ba wai wani addini guda ɗaya za a ware a ayyana wani al'amari yana faruwa a iya kansa shi kaɗai ba. An bayyana cewa wannan rahoto bai kasance gaskiya ba, domin a Najeriya akwai ƙungiyoyi da dama da suke fuskantar irin wannan takurawa, ba za a ware a ce wata ƙungiya ko kuma wani addini guda ɗaya shine yake fuskantar wannan al'amari ba. An bayyana cewa wannan al'amari ka iya kawo takun saƙa ta diflomasiya tsakanin Najeriya da kuma Amurka, yayin da waɗansu ƙasashe da ƙungiyoyi ke fara yin kiraye-kiraye akan cewa a gaggawar yi wa tufkar hanci domin dakatar ko kuma domin ceto rayukan waɗansu addinan a faɗin Najeriya. Abin lura, wannan rahoto an gina shi ne kai tsaye akan bayanai na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, baya nufin waɗansu bayanai domin tada hatsaniya ko kuma bayan goyon bayan wata ƙungiya. Duk abin da aka ji an gina shi ne akan wannan rahoto wanda shugaban ƙasar Amurka ya yi kira a kansa, babu nufi ko kuma ra'ayi na mai wannan shafi.